Wata rana Abu Ɗalib ya yi niyyar fita fatauci zuwa Sham. Bayan ya kammala shiri zai tafi, sai Annabi ya kama rigar shi ya riƙe, yana nufin zai bi baffan shi. Sai tausayi ya kama Abu Ɗalib, yana cewa, "Wallahi sai na tafi da shi, ba zan iya rabuwa da shi ba har abada, kamar yadda shi ma bai iya rabuwa da ni ba." Sai Abu Ɗalib ya tafi Sham tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci yana da shekaru 9. Lokacin da ayarinsu ya kai Basra, sai suka yada zango, kuma suka sauka kusa da cocin wani malamin Kirista mai suna Bahira. Dama da yawa sukan wuce Bahira akan hanyarsu ta zuwa ko kuma hanyarsu ta dawowa. Saukarsu a kusa da shi, sai Bahira ya shirya abinci da abin sha, sannan ya tarbe su da sakakkiyar fuska ya ce musu, "Ya ku Qurayshawa, haƙiƙa na shirya abinci da abin sha saboda ku, don haka ina gayyatar manyanku da yaranku, ‘ya'ya da bayi." Don haka sai suka amsa gayyatar shi kuma suka ɗunguma zuwa gare shi. Amma shi Annabi, saboda ƙarancin shekarun shi, sai ya tsaya daga baya. Lokacin da Annabi ya taho, Bahira ya lura da gizagizai suna yin inuwa a gare shi, don haka da suka shiga suna cin abinci, sai kowa yana tashi yana fita. Sai Bahira ya je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ya rinƙa yi mashi tambayoyi game da halayen shi da kuma barcin shi da dai wasu al'amura tattare da shi, kuma Annabi yana amsa mashi tare da bashi wasu labarai waɗanda suke dacewa da abin da Bahira ya karanta na siffofin Annabi waɗanda suke cikin Injila, wato Bible. Kuma ga tambarin annabta ya gani a tsakanin kafaɗun shi. Bahira bai yi wata wata ba, sai ya keɓe Abu Talib ya tambaye shi, "Ya kuke da wannan yaro?" Abu Talib ya ce da shi, "Ɗana ne." Sai Bahira ya ce, "Ba ɗanka ba ne, ba zai yiwu ka zama mahaifin yaron nan ba, ka zama kana a raye." Sai Abu Talib ya ce, "Ɗa ne wajen ɗan uwana, kuma haƙiƙa mahaifin shi ya rasu." Nan take Bahira ya shawarci Abu Talib ya koma gida da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya bayyana mishi cewa lallai wannan yaro akwai wani babban al'amari da zai bayyana a gare shi, kuma ya tabbatar mishi lallai idan Yahudu da Nasara suka tsinkayi abin da na tsinkaya a tattare da wannan yaro, to za su iya ƙulla mashi makirci. Sai Abu Ɗalib ya tsorata kuma ya koma da shi Makka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka yarda ka hore mana daga taskar nan taka wadda ba ta ƙarewa, mai ta rabauta da zuwa Makka da Madina duk lokacin da muke so. Allah kai mana haka don arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi tsarkaka da matan shi iyayen muminai da sahabban shi zaɓaɓɓu a duniya da lahira. Amin. Daga Gudun Duniya TV.